Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, 'yan uwana Nigeria. Wannan bidiyo zai yi shiga 'yan uwana 'yan Nijar waɗanda ga cewa wai Nijar da Najeriya duka ɗaya ne. Wannan ku farka, wannan batu ne na a cuce ka. Deja minahiki yana so ya cuce ka, zai cewa da ni da kai duk ɗaya muke. Dai ya samu ya shigo kai cuce ka. 'Yan Najeriya sun sha cucen Nijar. Lokacin Shagari sun yi kora, an ƙwace dukiyar 'yan Nijar, an kwashe shagunan su, an kwashe, sun hito, aka koro su, aka kwaso su, aka kasu Nijar. An 82 lokacin Obasanjo an yi kasan 'yan Nijar yadda ka san dabbobi a cikin ƙasa a can kudu. Lokacin 'yan arewa 'yan Najeriya su suka sha faɗa da 'yan kudu, sai suka tsere suka bar 'yan Nijar, aka yi musu kashin kayashi a cikin Najeriya. Sannan Buhari ainihin shi ma, idan an ka ce ainihin shi ɗan Nijar ne, garin su Buhari da Nijar ga ƙasa sai ka zaka cikin Nijar. Ya ruhe boda da a shigo da abinci cikin Nijar, wai kan wai Nijar ta talauci. Sannan ku diba ku gani, wannan duka shina cikin sharuɗan sai da yawo. Duk wa'anga abu da na zanzana muku, ko da an ka yi su akwai sai da yawo, kuma wa'anga abu duk ƙasar da ta yi su, to sai da yawo ya kamata hukunta wannan ƙasa, ba a hukunta ta ba. Sannan Faransa ta ɗobo kuɗaiɗayi tabba Najeriya da cewa kada ta raida Nijar ta samu 'yancin kanta. Wanga kusa kusan gana an ka yi shi, watan ga da ya wuce na an ka kai kuɗi Najeriya, kada su raida mu samu 'yancin kanmu. Dan ku 'yan uwana 'yan Nijar, wannan Premier Minister ta France ita zo ta ba Najeriya kuɗaiɗai masu yawa, da zaran kada Najeriya ta bari Nijar ta yi révolte, kada Nijar ta samu 'yancin kanta. Mu kuma kar muke ganinta. Don haka 'yan uwana masu gajeren tunani ma wacce wai dangantakan mu da Najeriya, mu 'yan Nijar mu muke ɗaukar dangantakan mu da Najeriya ɗai ne, amma ɗan Najeriya bai ɗaukar dangantaka da Nijar ɗai ne. Kuma wane ne ke unhwani da mu da 'yan Najeriya da mu? Najeriya ɗaya ta hi unhwani da Nijar hiye da Nijar. Idan kuka diba kuka gani, ɗan Nijar tana iya samun kashi 40% unhwanin da take yi da Najeriya. Najeriya tana samun hiye da kashi 100% wanda take unhwani da Najeriya da Nijar. Dan ku 'yan uwana, mu fatanmu wannan kokowa da mun ka fara, Allah ya taimake mu. Kuma Najeriya ta mance minahikanta da sun kaso a raba ƙasar Najeriya, kamar su Cote d'Ivoire lokacin Houphouët-Boigny, kamar su Benin, kamar su Cameroon, Gabon, can an kai entraînement ƙin da za a ɗauko mutane su raba Najeriya lokacin su Ojukwu. Gabon ita ba da mahaukaca an ka koya musu information nawa zaka su raba Najeriya. Houphouët-Boigny ya ce ya ba su haɗin kai 100%. Cameroon ta ce ta ba su haɗin kai 100%. Ƙasar Benin ta ce ta ba su haɗin kai 100%. Ƙasar Senegal ta ce ta ba su haɗin kai 100%. Amma yau wai Najeriya wannan su ne abokanta, wannan su ne abokan hulɗarta. Nijar da ta yi ruwa da tsaki, ta yi komi, ta ga Najeriya ta samu 'yancin kanta, yau Nijar ita ce an maƙeya ga Najeriya. Dan ku 'yan uwana 'yan Nijar, wallahi mu farka, mu farka da cewa wai Najeriya nan da Nijar duka ɗaya muke. Mu 'yan Nijar mu muke ɗauka su haka nan, amma ɗan Najeriya ba haka nan ba ne ba. Idan kana son ka gane wannan magana da nake gaskiya ne, ku haɗa zama tare da ɗan Najeriya, duk yanda ka yi kai ɗan Nijar zai dibin kawawa kake. Idan kana so ku haɗa kasuwanci da ɗan Najeriya, duk yanda an kai zai dibin kai wawa kake, ba kawayi ba. Idan kuna so ku haɗa tahiya da ɗan Najeriya, daga nan za ka gano magana gada nake gaskiya ne. Ina mana fata alheri, Allah ya zamna da ƙasar mu lahiya, Allah ya ɗauka Nijar da 'yan Nijar baki ɗaya, amin summa. Uwana Nigerian, mu ci gaba da ba da soyayya wa ƙasar mu. Sannan ku sani 'yan uwana Nigerian, labari mai daɗi. Jiya ayi ma IB tambayoyi mai ƙasar Burkina. Kun san da shugaba ne yaro matashi wanda ya san ya kamata kamar Thomas Sankara. Sannan wannan jajajin gwamnon shugabanni da mun ka samu, Abdurrahman Tchiani, Ibrahim Traore, Assimi Goïta, mutane ne wanda suke sun ba da rayuwarsu a wa ƙasashensu, sun ba da rayuwarsu Su ga ƙasashenmu sun hita daga cikin ƙangin bauta, ƙangi na bautar da ake yi muna, ake mai da ƙasashen Afirka kamar yadda ka san dabbobi idan sun ta kiwo. Wannan ya ƙare. Jiya Alain Foka, kun san Alain Foka, journaliste ne international wanda ya yi aiki ƙarƙashin RFI. Yanzu ya komo ya ce ya bare ma ƙasashen Turawa aiki, ya komo ya yi ma ƙasashen Afirka aiki. Wanda babban journaliste ne, Faransa ta yi ta yi da shi, ta nuna ta yi babbar hasara rasa journaliste na wanda ya san ciki da wajen duniya, wanda professeur ne na histoire, ya san komi tarihin ƙasashe. Faransa ta yi hasara ta ya komo cikin ƙasashenmu na Afirka. Alain Foka ya yi ma IB tambaya mai ƙasar Burkina, inda tambayoyin da aka yi mai suna da yawa, amma zan ɗobo biyu in bamu 'yan uwana Nigeria. Dangane da hitanmu daga CEDEAO AES, aka yi mai tambaya a haka nan, ya ce ai na gaba ya yi gaba, idan ka tafi ka yi gaba, to kada ka komo baya. Na biyu aka yi mai tambaya da cewa gwagwarmayar da kuke yi akan franc CFA, kuga kun hita daga franc CFA, ya ce ai wannan franc CFA ba ita kaɗai ce za mu hita daga cikinta ba, saboda monnaie ne colonial, kamar kuɗaɗai ne na mulkin mallaka wanda suke jaye muna arzikinmu. Ya ce to ba su ba, duk wani abubuwan da Faransa take cutar ƙasashenmu za mu hita daga ciki, kuma muna nan tare da 'yan ƙasanmu. Aka ce mai to baka yin tsoro da abubuwan da ake, saboda ka ɗauko hanyoyi irin wanda Turawa ba su, irin wanda Thomas Sankara ya yi dai ya ga ya kafa ƙasashenmu sun tahi sun samu 'yancin kansu. Sai ce ba magana tsoro ce ake yi ba yanzu, magana ce ta incin kai, kuma magana ce ta 'yan ƙasa, abin da 'yan ƙasa suke so shi muke baya gare shi. Ba yin kanmu ba, duk abin da ɗan ƙasa yake so, ɗan Burkina ko ɗan Nijar ko ɗan Mali, to wannan abu ajandan muke na. Mun taho ne mu ceci ƙasashenmu na Afirka daga ƙangin da ake ciki, daga bautar da ake sa su. Sannan 'yan uwana Nigerian, désormais, 'yan Nijar ku saraki ne, ɗan Nijar sarki ne, 'yan Nijar sarauniya ce. Na ga daga cikinmu 'yan Nijar akwai waɗanda suke ma 'yan Najeriya raddi. To, ku bare musu raddi. Abin da nake son in yi annoncer ku da shi, in ƙara ku da shi, 'yan uwana Nigerian. Ku 'yan Nijar mutane ne masu neman incin kai, mutane ne masu sanin kishin ƙasarsu, mutane ne masu kokowa a kan ƙasarsu, mutane ne masu sanin ciwon kansu. Dan ku bar biyar wanda ba su san ciwon kansu ba. Ku bar biyar waɗanda ba su san kishin ƙasarsu ba. Ku bar biyar waɗanda ba su iya kokowa akan ƙasarsu ba. Ku bar biyar waɗanda siyasa ta hiye musu ƙasarsu. Ku bar biyar waɗanda kuɗi sun hiye musu incin kansu. Wannan shine abin da nake son yi annoncer ku da shi. 'Yan uwana, ina muna fata alheri. Ku yaɗa wannan bidiyo ya shiga maximum ko ta ina, domin 'yan Nijar mu san da gaba dai gaba dai. Sannan Papa Putin mai ƙasar Rasha ya ce wannan ƙasashe na AES ba dai sun hita daga cikin CEDEAO ba, to ya ce duk wata ƙasa ko ta Turawa ko ta CEDEAO ta yi sake ta yi musu wata barazana, to ya ce kamar an yi ma ƙasar Rasha barazana ne, zai ɗauki mummunan mataki akan duk ƙasar ta ce za ta yi mana barazana. Gaba dai gaba dai 'yan Nijar. Sannan bari in ƙara ku da abu mai daɗi, kuɗin mu suna nan tahi na AES. Kwanan ga za a hiddo su mu yi aiki da su, kuma za su yi aiki tare da BRIC. Sannan BRIC ɗin nan da kuke gani ya hi euro ƙarhi, ya hi dolar ƙarhi. Ina muna fata alheri 'yan uwana Nigerian. Ku watsa wannan bidiyo maximum shi tai ko ta ina. 'Yan Nijar, ina alfahari da ku, ina alfahari da 'yan Nijar masoyana, ina alfahari da ku. Gaba dai gaba dai, Allah ya kare ƙasar mu Nijar.